Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shiri na musamman. Kamar yadda muke kullum faɗa wa masu kallo, duk lokacin da aka gan mu a gani na musamman, to lallai akwai wani gagarumin abu da ya faru. Yau zama ne da zami wanda muke neman kuma ku zo ku taya mu murna daga cikin zuciya, ku taya mu murna ta zahiri, a taya mu murna ta samun mabiya da shafinmu na Facebook na Africa TV3 mai suna Africa TV3 yayi, wanda adadin wannan wato mabiya yake gab da cika miliyan 1 saura mutum ɗaya rak. To ban sani ba kai da ka fara kallon mu a yanzu ta gidan talabijin, ko kai da kake kallon mu a yanzu ta live ɗin mu ta Facebook, ko kai ne zaka zamanto cikon mutum na miliyan ɗin nan, miliyan 1 ba mutum ɗaya. Yan uwa masu kallo, abun farin ciki ne idan aka ce irin sako da Africa TV3 take baiwa al'umma, wanda la shakka kamar yadda kuma kuke faɗa, sako ne da ake baku da yake kula da gyaran tarbiyya, karantar da addini, yana nishadantar da ku, sannan kuma yana ƙara wayar da mutane musamman matasa akan abin da ya shafi dagewa su nemi na kansu, dagewa wajen koyon sana'o'i, dagewa wajen inganta zamantakewa. Miliyan 1 ba 100 ba ce, miliyan 1 ba 1,000 ba ce, miliyan 1 ba 10,000 ba ce, miliyan 1 ba 100,000 ba ce, miliyan 1 lamba ce mai yawa. A pejin Facebook na Africa TV3 ya fara ne, ko in ce tarihinsa yana ɗauka ne daga ranar 14 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na shekara ta 2012, zuwa wannan rana ta 24 ga watan Mai, watan 5 na shekara ta 2024, shekara 12 kenan. A wannan shekara 12 za mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya insha Allahu domin ganin ya aka faro. Amma kafin nan, murnar tamu don ta ƙara cika, bari mu ga ya aka kai. Farko dai duka waɗannan fuskoki da za a nuna muku yanzu mun tare ne domin taya juna murna. Sau da yawa idan muka taru ana tattauna wasu abubuwa na murna, Daraktan Africa TV3 yana faɗa mana cewa tashar nan ba tamu bace mu kaɗai, da mu da ku masu kallo tashar tamu ce. Wannan yasa wasu lokuta akan buɗe muku dama ku ba da shawarwari akan abin da kuke ganin idan aka yi shi zai kawo ma tashar ci gaba, akan abin da kuke ganin idan aka yi shi al'umma za ta ƙaru. Ga murna nan, ga tawa a fuska, ga kuma ta sauran 'yan uwa muna yi. Muna fatan Allah ya nuna mana lokacin da za mu zo mu ce to yau ko mun haura wannan miliyan 1 mun kai miliyan 10, ko ma mun wuce a wannan adadi. Har yanzu ga wanda yanzu ya kama mu, ga ɗayan nan ga kuma M ɗin nan da take nuna cewa lalle an kai miliyan 1. Yan uwa da suke zaune a wannan farfajiya, yan uwa da suke zaune a wannan farfajiya, da kuma yan uwa da suke bayan kyamara ko kuma suke ba da gudunmawa ta bayan fage, duka muna cike da murna dangane da wannan ci gaba da aka samu. Kamar yadda mai kyamara yake nunawa, wannan ɗayar alama ce ta ɗaya da kuma M ɗin nan alama ce ta miliyan 1. Mutum miliyan 1 ne suke bibiyan tashar Africa TV3 a shafinta na a shafinta na Facebook, a shafinta na Facebook. Haka zalika akwai dubbai ɗaruruwa a shafin da ya shafi YouTube kenan. Haka zalika kuma ana da wasu mabiyan a Instagram da sauran wajaje. Ɗan uwa masu kallo, abinda za mu fara da shi shine kai tsaye za mu kasance da shugaban wannan sashe Africa TV3. Kamar yadda kuke gani, tana da sassa da rassa da har da 'ya'ya har da jikoki ma na aiki. Abinda aka fara da shi kamar ita asalin uwar tasha, aka zo aka samu tasha Alkur'ani mai girma, aka zo aka samu Africa Academy, aka zo aka samu AD Plus Hausa wanda cikin shi ake gabatar da shirin Rumfar Afirka. Haka zalika aka zo aka samu gidan rediyo Salam Africa Radio mai yada shirye-shiryen shi akan mita 104.7 a zangon FM. Akwai ƙananan abubuwa da tashar ta haifa kamar haɗa fatoyin malamai su zamanto littattafai wanda ba da daɗewa ba za ku dinga ganin su nan gaba. Haka zalika akwai wasu abubuwa da suka ƙunshi wato irin su ƙananan kwasa-kwasai da ake yi na e-learning, banda waccan diploma da ake karatu Banda diploma da ake karatu ta tsawon shekara ɗaya, za a baka diploma akan abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci a samistoci guda biyu da ake yi masu gwaɓi. To ta ɓangare ɗaya kuma muna da ilanin wanda shi kuma lokaci zuwa lokaci za a duba buƙatar al'umma a karantar da su. Ina ganin mai girma shugaban sashen kula da kafafen sada zumunta na zamani, Injiniya Abba Aliyu, ya zama ready in ji bature, ko kuma a shirye yake tsaf domin ya ba mu tashi gudunmawa cikin abin da za mu so. Na bismillah, liko liko a liko Allah ka liko.
Na ga za ka tsallaka.
Eh to, amma in za a fara daga farko.
Akwai maraba ko? Akwai maraba ko?
Eh gaskiya haka ya kamata sai a je.
Sai an yi maraba da sai a je.
To eh to ba matsala.
Sai a taƙaice.
To darakta ya mana maraba da bakin mu, musamman wanda suka zo taya mu murna a yanzu.
Magauta. Saboda rufin Afirka.
Eh.
Yanzu ya kware wajen kare protocol. Kasar rufin Afirka ta kare protocol ɗin TV show.
TV shi gaskiya ne.
Yawa, shi ma sai ya kare protocol. Shi ma Umar ya ce zai je wajen shugaban social media. Da bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Wannan sallama ce gare ku da kuma masu kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya. A kullum idan mun haɗa masu kallo a irin waɗannan shirye-shirye, mukan nuna jin daɗi, mukan kuma roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya bar zumunci tare da mu da masu kallon mu. Kuma alhamdulillahi Allah ya dawo da wannan zumuncin, kuma Allah ya ƙara yauƙaƙa ta, ya ƙara bunƙasa ta. Kamar yadda masu kallo su gani yau, cikin ikon Allah mun taru domin taya juna murna na wannan zumunci, na wannan dangantaka, na wannan alaƙa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙulla tsakanin wannan tasha mai albarka da kuma masu kallon wannan tasha. Hakika ce kana wani hidima, kana wani aiki na addini, a ce akwai mutum 1,000, 2,000, 100,000, 200, 500, a ce har mutum miliyan 1 suna bibiyan ka, sun san abin da kake yi kuma suna amfana da abin da kake yi. To sai dai kuma ka koma ka ci gaba da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aiki, Allah ya sa a mizanin kyawun ayyuka. Saboda haka muna taya juna da mu da masu kallo, muna taya juna murna na cimma wannan lamba na musamman, wato miliyan 1 kenan na masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook, wanda daga nan zan yi amfani da wannan dama don kiran masu kallo sauran shafukan mu ma su je, akwai abubuwa da yawa wanda za su amfana da su duk inda suka je muna nan, wanda bayani zai zo nan gaba insha Allah ta'ala a cikin wannan shirin kafin tashi. Da fatan Allah ya samu yi wannan taro lafiya, kuma Allah ya samu watsa lafiya insha Allah ta'ala. Shikenan, ka kare protocol gashi.
Amin. Ai da yake shi ma wani sama da ƙasa za a dinga yi, wata tafiya ce.
Karya ne amma ba kan gaba ba. To yanzu an karya kan gaba.
To yayi. A yan masu kallo, muna son mu je ya ake ciki a yanzu da ya aka yi aka kai kuɗin da kuke bin mu, wace gudunmawa kuka ba da aka kai. To sai kuma mu dawo ya aka faro daga tali-tali. Wataƙila a cikin akwai waɗanda matan suna firamare aka kafa wannan feji, akwai wanda kuma suna ƙaramar sakandare, amma yanzu la'alla suna jami'a da sauransu. Idan shugaban sashen kula da shafukan sada zumunta na tashar Africa TV yana kusa, to za mu so jin wasu gwalagwalan kalmomi daga bakin shi, musamman ya fejin yake a yanzu, sannan su waye sabbin bakin nan da muke ta samu, su waye idan aka saka shirye-shirye, abin da ya sa wata ran bana cewa karantarwa kaɗai, su waye idan aka saka ainihin wato a shirye-shirye suke bi, su waye kuma suke mana lakin, su waye suke yin shiya, sannan kuma ina nufin mata ne suka fi ko kuma maza ne, matasa ne ko kuma ba tsaffi a kafafen sada zumunta amma akwai kirsa. To kirsan nan malaman Hausa ne za su yi jawabi a hankali. Wata marhala ce ake da ita, ita ba tsufa ba, ita ba samartaka ba, tana tsakiya. Tana tsakiya. To ana samun su, to su suka fi yawa ko matasa ne. Da haka Injiniya Aliyu Muhammad Ibrahim, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina mai godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan gagarumar wannan rana wacce muka cika mutane ɗaiɗaiɗaiɗai har mutum miliyan 1 wayanda suke bibiyar Wannan shafi na wannan gidan TV mai albarka.
Mutum miliyan 1 a shafin Africa TV 3 na Facebook.
Ƙwarai wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara gode wa Ubangiji akan wannan ni'ima da ya mana. Sannan kuma muna ƙara godiya da jinjina ga waɗannan magoya bayan waɗanda suke bibiyan mu a shafin nan na sada zumunta. Allah Ubangiji ya bar ƙauna, ya bar zumunci. Muna godiya sosai da sosai. Kamar yadda mai gabatarwa, wato shugaba na sashin production, Dr. Umar Ariba ya bayani, tabbas akwai mutane waɗanda suke da ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban, yara, manya, maza, mata, wanda suke bibiyar wannan shafi mai albarka na tashar Africa TV 3. A cikin ƙasashen da suke bin wannan tashar Africa TV 3, kamar yadda kuka sani, ita wannan TV tana magana ne da yaren Hausa, wanda suke yawanci ƙasashe ne wanda suke magana da yaren Hausa. A ƙasa wacce tafi kowacce a nahiyar Afirka wacce take bibiyan mu ita ce Najeriya, wacce take da kaso mai tsoka ƙwarai da gaske, wanda daman gidan TV ɗin nan yana zaune a Najeriya. To alhamdulillah, Najeriya tana ɗauke da wajen kaso 81 wa'inda suke bibiyan mu, wa'inda suke bibiyan mu. Sannan kuma ƙasa ta biyu wacce take bibiyan mu ita ce akwai ƙasar mu maƙociyar mu, wato Nijar, wacce take da kaso 5.4 a cikin wa'innan adadi wa'inda suke bibiyan mu. Sannan kuma wanda take biye mata shine akwai ƙasa ta Libya, akwai kuma ƙasa ta Ghana, akwai Kamaru, akwai Cote d'Ivoire, sannan kuma har da ƙasashe wanda suke ba nahiyar Afirka ba kamar Saudi Arabia, da akwai Sudan, akwai Algeria, akwai Benin. Wannan su ne jerin ƙasashen da suka fi bibiyan mu a wannan shafi namu mai albarka na Africa TV 3. Idan kuma muka yi sama, akwai wato a cikin Najeriya, ko kuma in ce a cikin sauran ƙasashe, akwai states wayanda suka fi biyan mu, wato garuruwa. Kamar yadda kuke gani a nan, akwai Kano, Najeriya, wacce ita ce a nan ma a gaba-gaba wajen bibiyan mu, wacce take da kusan kaso 24 a cikin wayannan mutane masu albarka wanda suke bibiyan mu, masoyan mu a wannan shafi mai albarka. Sannan garin Kaduna shi yake bibiye, shi ne wanda yake bin Kano da maki, ko in ce adadin mutane mutum 6.7. Akwai kuma Maiduguri, sannan kuma akwai Abuja, wanda duk a nahiyar a ƙasar Najeriya suke. Idan muka tsallaka Nijar, akwai Niamey, wacce akwai kaso mutane wajen 3.5 a cikin adadin waɗanda suke bibiyan mu. In muka ƙara dawowa Najeriya, akwai Bauchi, sannan kuma akwai Katsina, akwai Zaria, akwai kuma Gombe. Wannan su ne jerin garuruwa waɗanda suke bibiyan mu, ba waɗanda kaɗai suke bibiyan mu ba, waɗanda suka fi adadin mutanen da suke bibiyan mu. Sannan kuma idan muka yi gaba, akwai maza, akwai mata, kamar yadda na faɗa a farko. Sannan kuma akwai yara, akwai manya. Kamar yadda kuke gani a nan, mutanen da suka fi bibiyan mu shine jinsin maza, wanda suke da kaso wajen 80.7. 80.7 su ne wanda suke bibiya Africa TV 3 shafinta na Facebook, maza mutane kaso 88 da 80.7. Sannan ragowar shine mata, wanda suke ibi kaso 19.3. Sannan kuma idan muka ɗauki adadin shekaru, kamar yadda muke gani, shekarun da suke daga fara daga mutum shekara 25 zuwa 34 su ne adadin mutane wayanda suke bin mu. Idan muka duba, za mu gani cewa mazan da suke bibiyan mu Wayanda suka fi yawa su ne mutum kaso daga shekara ta 34. Sannan kuma shekarun mata waɗanda suke bin mu shine matan da suka kama daga shekara 25 zuwa 34. Sannan kuma waɗanda suke biye musu su ne masu shekara 35 zuwa shekara 44. Sannan kuma waɗanda suke biye musu bayan su shine masu shekara 45 zuwa 55. Sannan kuma waɗanda suke biye musu su ne masu shekara 18 zuwa 24. Waɗanda aƙalla dai waɗanda dai suke da shekaru waɗanda suka yi shekara 50 zuwa 65 su ne ƙanƙanin mutanen waɗanda suke bin mu a cikin wannan shafi namu na tashar Africa TV 3 mai albarka. Na. Yau, kamar yadda mai gabatarwa ya buƙata, wannan shine kamar
Wa'yanda da ba sa ciki, to maimakon a cika ta miliyan 1, to yanzu an kai miliyan 1 da ƙwaya 20 a kayi. To wataƙila kafin mu kulle a kai da 120. Wai wataƙila kaga nan da mintuna kaɗan za mu iya lallaɓa ju. ‘Yan uwa masu kallo, godiyar da za mu yi muna ma musamman al'umma da suke bibiyan mu daga tarayyar Najeriya, daga jamhuriyar Nijar, daga ƙasar Ghana, daga ƙasar Saudiya. Haka a garuruwa mutanen Kano, Kaduna da mutanen Yamai, Abuja, Libi. Gaskiya ne, gaskiya ne, tabbas Libya tana cikin inda ake bibiya. Haka mutanen Abuja da mutanen Yamai da sauran birane da ba sai na ƙara ambatar su ba. Maza su ne kaso 80 cikin 100 na wayanda suke bin wannan shafi namu na Africa TV 3. Mata kuma ƙasa da kaso 20. Maza kaso 80 da ɗan motsi, mata kuma kaso 19 da ɗan motsi. A fatanmu dai ya zamanto shirye-shiryen da muke sawa suna amfanar da al'umma waɗanda suke bin wannan shafuffuka. Walala idan muka sake samun lokaci muka koma darakta ya so ya ɗauko bayani akan sauran shafukanmu, watakila har da TikTok da ma sauran shafuffuka da za a ji jan hankali da zai yi a kai. Amma kafin nan mu ɗan juya agogo baya kaɗan, mu tafi wur daga shekara ta 2024 mu koma shekara ta 2012. Mu ɗauki watan 12 na wannan shekara, watan ƙarshe, sai mu ɗauki watan da yake bi mishi, watan 11. Dakta Sani Musa Magawata, lokacin kana malam Magawata kenan. Eh, lokacin kana malam Magawata kenan. Dakta, wannan shafi idan an bi aihuwar shi. Eh, sosai, ƙwarai. Na'am. Mustapha, sha lemun nan, sha lemun Mustapha, sha lemun. Na'am. Idan aka koma baya da shekara 12 cif cif, za mu tadda cewa a shekara 11 da watanni kusan 10 aka haifi wannan shafi. Ya aka haife shi, ya ya fara, wani rarrafe ya yi, ya yi tata, ya kuma ya kawo haka.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman inda muke murnan cika kusan mutum miliyan 1 wanda suke bibiyan wannan shafi na Africa TV 3. To gaskiya idan aka koma baya, da yake kusan zan ce ni ne na farko wanda na fara karɓan wannan shafi na Africa TV a matsayin ma'aikata wanda suke aiki masu kuma magana da harshen Hausa.
Ina tunawa a farko mun fara da wani shafi da suna Africa TV 4, da yake lokacin farkon sunan da aka sama tashar Africa TV 3 kenan, Africa TV 4. Da shi aka fara, an ɗan tafi kaɗan sai aka ce dole yanzu an canza suna, dole a canza shafi. Kiɗa ya canza dole. Ka gani ma dole rawar tawa ta canza. Sai na tashi na tattaka. To a lokacin sai muka buɗe sabon shafi mai suna Africa TV 3. To a lokaci sai muka yi amfani da wannan dama, duk wanda suke a nan TV4 muna kiransu, muna kwaɗaita musu akan cewa su koma a sabon shafin mu na Africa TV 3. Ina tuna farkon abin da na fara ɗorawa wani ɗan bidiyo ne ƙarami wanda karatun malam limamin masallacin Haramain na Makka, Malam Mahir Mu'aikili. Wannan shine farkon bidiyon da na ɗora a wannan shafi. Ina so in gwada in gaya al'amarin zai tafi. Sannan ina tuna lokacin da aka cika mutum 100, sai da na yi bikin cika wannan mutanen da suke bibiyan shafin mutum 100, har na ɗauki hoton shi bawan Allah da ya cika 100 ɗin. Na yi ɗan yi design ina ce mishi shi ne ya cika mutum 100 a wannan shafi. So don haka daga cikin abun da dai zan iya tunawa kenan, aka yi ta gwagwarmaya, a yi ƙoƙari a yi posting, a yi designing da sauransu dai abubuwa da dama, a yi ƙoƙari a ringa sassaka abubuwa saboda ya ringa jawo hankalin mutane su ringa bin wannan shafi. Da haka abun alfahari ne a ce kana kai ne, ko in ce kana ɗaya daga cikin tubalin wannan shafi da za a ce da ka yi bikin murnan samun mutum 100, yanzu kana bikin samun mutum miliyan 1 kuma a tare da kai. Ka samu kusan yanzu ɗari nawa kenan? 110 ko? Su ne miliyan 1?
A 100,000, 100,000 su ne 10.
Sha goma. Sha goma.
A dubu so dubu aka samu ko? Shine miliyan dubu so dubu.
Dubu so dubu. Eh, dubu so dubu su ne miliyan.
Yawwa, dubu so dubu.
So gaskiya abun alfahari ne. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna wannan aiki, ya sa kuma a cikin abun nan, a cikin mizanin ayyukanmu ranar da dukiya ko kuma ‘ya'ya ba za su amfani mu ba sai ayyukan da muka yi a nan duniya. Kusan abun da zan iya tuna kenan, Malam Umar.
Wancan lokaci ya ake operating ɗin aikin? Shin wayoyi ne irin na zamanin nan masu cikakken ƙwaƙwalwa ko yawwa to ai aha.
Ya ina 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 yauwa, ai a lokacin ma mu ai ban ma waye ba lokaci. Ina gani ina da ban da WhatsApp, ko WhatsApp babu. Balle ni an yi tugon ma na yi ko tugo. A wallahi wallahi ban yi ba.
A ai lokacin malam lokacin fa ya yi aure har da ya me zai yi a tugo?
Wallahi tugo. No, no, no. A akwai wani, akwai a ba tugo ba, akwai wani ba H5 ba.
Me zai yana yin tugo room ne baya shiga, yana tugo room ne baya shiga. WeChat, Viber, Tango,
La, a waya ake magana. A waya. La, wancan wayan nan da ta shahara ɗin nan.
Blackberry, BB matsala wai
Blackberry. Yawwa, BB ko? Yawwa. To shine a lokacin.
BB chat.
Har ina tuna lokacin da na yi waya wata, masha Allah, mai ɗan irin kaɗan shigo garin nan, aka yi biki, aka ce ai wane yanzu ya samu waya, muna maraba da shi a cikin WhatsApp na group ɗin ma'aikatan Africa TV.
Eh.
To kun ga mun fara ma lokacin ko wayoyi ba mu da hannu. Sai dai kai ƙoƙari ka zauna, idan ka zauna a kwamfutan ka shine za ka yi ta ƙoƙarin yin wannan ayyuka. Ga intanet ba ƙarfi, kuma da abubuwan suka ɗan fara samun sauƙi shi ma muka ci gaba da yin a wayoyinmu.
Gaskiya ne.
Kusan wannan shine, Malam Umar.
Na'am, Dakta, an baka hakon ƙara guda. Lokacin da aka kai su mutum 200, ɗari kaza, da kuma lokacin da aka kai kusan kullum za a iya nuna abu, musamman in rana aiki ce. A ranka kana sa ran cikin irin waɗannan shekarun za a iya kaiwa haka?
A kai miliyan? A'a. Saboda ka san daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine a irin idan aka ce aiki ne na addini, to al'umman bata cika karɓan shi ba. Maimako idan da a ce abu ne wanda kama abu ne na irin sharholiya haka, wanda Kana shiga za ga ka tashi. Shi ne wani labari da ake bara wani bawan Allah da ya zo yana abubuwan da dai da za su amfani mutane, sai ga mutanen ɗaya, biyu, uku suke ta shigowa, sai canza siffar shi ya koma ai shi ɗan komedi ne. A cikin lokaci ɗaya sai ga masu bibiyan sun tashi fur sama. To daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta kenan a irin ayyukanmu. Yanzu alal misali zan buga misali da shafinmu na AD Plus Hausa na wanda ake shirin Rumfar Africa Podcast. To za a gani yanzu wa'ansu da suka zo baya gare su, musamman ma a ɓangaren dirama. Bayan suka zo fa, amma sun haura ma 100,000 da kaza. Amma mu ko har yanzu muna nan ba mu wuce 6,000 ba. Kuma abun da yake nan a ciki abubuwa ne wanda za su amfane ka duniyarka da lahiranka. Amma za a ga masu shigowa kaɗan kaɗan, haka ake tafiya hawainiya haka. Maimakon a ce irin abu ne wanda zai amfane ka ya jawo mutane kai tsaye shigo, kuma duk da cewa baƙin da ake gayyatowa a cikin shirin manyan baƙi ne kuma suna da abun da za su faɗa, amma duk da haka sai ga ba abun nan. Amma idan ɗayan ɓangare ne, ko da irin wannan komedin da suke na shiga shara na miye da sauransu, sai ga ya samu cikin ɗan kwanaki kaɗan ya samu 100,000 da kaza da sauransu.
Na.
So gaskiya daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta kenan a wancan lokaci, shi ya sama ban ma sa ran cewa ma a cikin ƙanƙanin lokaci wai za ka iya samun wannan mutanen ba.
Kamar makocinka na hannun yana
Kana tallan podcast ne da wayo?
Eh mana, ai dama ce yanzu kana
Maji.
Eh?
To,
Ai wani ɓangare ne ai.
Amfani da wannan dama ina son da in bi ma'aikatan mu kowa a cikin minti 1. Ko da mutum huɗu ne su faɗi irin murnar da za su yi, amma kafin nan akwai wani ilimi mai tsada da nake so Injiniya Ahmad Ishaq ya bamu a kyauta. Injiniya Ahmad Ishaq, idan feji ya girma, wani irin ƙalubale yake fuskanta? A ce shafi ko na Facebook ko na YouTube ko na Twitter ya girma, wani irin ƙalubale yake fuskanta? Dimo ya ƙara girma, dimo yake fuskantar challenge, to wani irin challenges ne suke faɗo mai?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin ƙalubalen da shafi yake fuskanta shine ana fuskantar threat na vulnerability, na cewa wannan shafin ya kai matakin da za a iya samun wani abu ne zan beneficiary ne daga gidan team. To su kuma
Ka dinga yi da Hausa zai kawo amfani. To faɗi dai, faɗi da Hausa.
Sannan to akwai wa'inda suna so su ga cewa sun kama wannan shafi din, su ga cewa Sun ƙwace?
sun ƙwace, ya zama nasu.
Ya zama nasu. So akwai identifier da ake amfani da shi da yawa wanda za su yi su ga cewa sun yi accessing ɗin shi. Maybe wani lokacin ga sun yi amfani da abin da ake cewa brute force, wanda shi ne za a dinga gwada password da yawa domin ga cewa an ƙwace wannan shafin. Ko kuma ga cewa sun yi amfani da abin da ake cewa phishing. Shi ma phishing wani nau'i ne da ake amfani da shi wajen ganin cewa an ƙwace irin wannan abu, ko kuma su yi amfani da abin da ake cewa social engineering. Social engineering shi za ka ana turo ma tambayoyi, kana ganin cewa ai wannan ka san shi, ko kuma daga asalin su wannan din software developers ne na wannan shafin, kana ba su amsa, kana ba su amsa, kana daga nan har samu su nemi password ɗinka, sai samu sai su ƙwace account ɗin. So duka dai akwai hanyoyin da ake amfani da shi wanda ganin cewa an ƙara ma wannan abin ƙarfi, kamar yanzu ana amfani da abin da suke ce ma two verification, yawwa, ko kuma sai abin da ake ce ma, akwai abin da suke ce ma two way handshake, shi ma suna amfani da shi. Sannan ana amfani da high
Ya ci gaba kawai saboda Usman zai mai fassara, ka ku da mu.
Yawwa, ga Usman zai
Ga Usman zai mai fassara da zazzaganci kuwa. Ci gaba kawai.
Yawwa, saboda yawwa, sannan kuma akwai wani lokacin da akwai lokacin za ga cewa wani lokacin za ga cewa already kana ganin cewa kai kake control na account ɗinka, ba san cewa ana amfani da kai bane, kai kake control na account ɗin, amma account ɗin ba a hannunka yake ba. An yi hijacking account ɗin already. So shi ma ana amfani da wani irin
A ɓoye kenan. A ɓoye ana juya account ɗin, amma kana iya shiga.
Eh, kamar su irin su abin da ake cewa IP spoofing. Shi IP spoofing shine a ɗauki IP address ɗinka, ga shi dai kana ganin cewa kai kake komai, amma za su bakka ne kamar kai kake yi, amma a wani a gefe su kuma suna kwasa abubuwan da suke kwasa.
Kamar irin su wannan abin za ka dinga, abin da ake ma cookies. Shi cookies, in ka zo a internet, in ka zo ko a za suna ce ma ka accepting in cookies. Abin da yake fi cookies shine ka yadda cewa za mu ɗiba wasu bayanai naka, shine cookies. So kana ba su wannan daman su abin da suke ce ma akwai data cryptocurrency ko data crypt wanda yake baka dama cewa za a yi business da wannan information ɗin naka. To baka sani ba, amma a bayan fage sai a dinga kwasa ana amfani da ana kasuwanci da bayananka. A zo lokacin za a zo a ƙwace wannan bayanan, kai baka ma sani ba, sai ka dinga maki aka yi bayananka suka fita. To already ka riga ka ba su dama ne su yi wannan. So wannan dai kan daga cikin abubuwan ne.
To a tsallake mai madubin kusa da kai, a ba mara madubi. To shi
Idan an yi ma haka ba tare da ka sani kuma kana shiga, akwai alamu da suke iya nuna maka
Eh, akwai alamu. Don most of the case, wani lokacin kamar za ka ga cewa maybe ko ka aika sako, ka ga cewa ba kai ka aika saƙon ba, amma a ce ma kai ka aika sako. Sannan kamar yanzu daga cikin ci gaban da aka samu, irin kamar su Google Security, duk lokacin da wani ya samu ya hau ma abin da ba nashi ba ne, ko ina yake, za su ma emailing ko za su ma message su ce a activity kaza akwai wanda ya yi ma ya shiga ma kwamfuta ko kuma ya taɓa
har da ma location wata ran, daga gari kaza waje kaza.
Shin ka san da wannan ko baka san da shi ba? Idan baka san da shi ba, su baka dama ka canza password. Abu na farko kenan. Kana canza password, daga nan kuma za su turo ma some wasu matakai, za su ci gaban ka ƙara sa abin ya zama yayi ƙarfi. Za su tura ma an ɗan waye, sai aka suka ɗan yi wannan abin gaskiya.
Na'am. To a tsallake mai madubin kusa da kai saboda tafiyar lokaci, a ba mara madubi. Injiniya Najib.
Na'am.
Mu'amala da mutane a kafafen sada zumunta, musamman irin kafa ta aiki.
Na'am.
Wacce aiki kake yi, kai kake juya wannan kafa, ko kai kake monitor, ko kai kake kula da ita.
Na'am.
Shi wani lokaci akan samu wanda zai iya faɗa maka magana marar daɗi, ko abin da kake ganin kowa ya gane, wani ya ta tambayar ka shi, ko akwai irin wayannan?
Na'am, gaskiya karmakalan ce kusan gaskiya mun yi facing ɗin wannan matsalolin, ko in ce ma muna facing ɗin su. Musamman akwai gasar da wannan tasha mai albarka take gudanarwa ta Africa TV 3 a lokacin Ramadan. Akwai wanda idan suka samu nasara, za a cikin lokacin da ake gudanar da program ɗin ana faɗa ƙa'idodin da za a cika domin ka samu ma wannan, ka samu shiga cikin wannan. To amma abin da zai baka mamaki shine bayan an gama, ana gama azumi yana wucewa, to tun da kan za mu fara samun matsin namba a wajen wanda suka ci wannan gasar. A kira ka, malam Allah goyo shi da mu saƙon mu ne, sai mu ce ka manta da ƙa'idar da aka faɗa ne a gidan TV. A haka aka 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 akwai wanda ma da yawa wallahi mu riƙe sunansa saboda yawan takura da suke mai da sauransu. Wallahi wani zai ga maka magana mai daɗi, wani kuma zai ga maka daɗi. Sannan ɗaya daga cikin magana na samu mai daɗi da akwai wanda last year ya samu cin gasar wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, ya samu naira 200,000. Wallahi tsaban murnar da ya dinga yi a cikin gidan da yake, tun da kan babansa, babarsa, ƙanwarsa, ƴan uwansa, duk sai da muka gaisa, suna ta farin ciki, suna murna, suna yawan tasha wannan addu'a.
Allah sarki. To yayi. A yi canki canki a nan, a can kwamitin ɗaya. To ku miƙa mai tun da shi aka zaɓa. Marabu, ni na san daidai gwargwado kana murna. Duk da dai yanzu kana tunanin cewa nan da rabin awa karatun Malam Almanar zai sauka na tafsiri. Kuma yau za a sa na 14 ko 13 ne?
Ai yau ba a sa karatu, yau Juma'a.
Kai, yau Juma'a?
Ranar hutu ce.
Subhanallah, Juma'a guda ba karatu kuma ba tafsiri.
Ai a ka'ida ma har Alhamis ba a karatu, indai a makarantar Islamiyya da allo ne.
A'a, mu muna da asari ya nuna cewa wani khalifa ne ya zo zai wuce, almajirai suka taro kuma suka ɗauka mai kaya. Ba abin da za a ba wasu, aka ce yau ku je ku huta, ba karatu. Daga na aka samu hutu Alhamis, to ina aka samu na Juma'a? Bayan mu ce mana aka yi ma bai za ku zai salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. A taƙaice dai.
Na'am.
A aje wannan tunanin.
Da cewa zan ka kai filin fatawa.
Ba komai, za ka kai ta. Ya ake ciki, me ake ji a rai?
To, gaskiya dai farin ciki da muke ciki wannan ba zai misaltu ba. Kasancewar duk lokacin da, kamar yadda Malam Sani ya magana, duk lokacin da aka ce mutum yana da wata tasha ko wata kafar sadarwa da yake isar da abu mai amfani ga jama'a, za ka ga tafiyar takan zama kamar tafiyar wahainiya. Za ga tafiyar wahainiya.
Hawainiya, oh, mahauniya, hawainiya. To yayi.
Takan zama tafiyar hawainiya.
To irin wannan tafiyar zaka ga an daɗe ba a je ko ina ba, saboda mutane so da yawa sun fi son abin da zai zama yana ɗan sa su dai ta bakin Malam Sani sharholiya ta maganar Baba Buhari. Ka san
Yawa, kawai ka fito a fitin.
Mun fi son sharholiya.
Amma ai jikin mutane na gaya musu wata ran.
To wa ya fasa mana wani abu?
Balambalanci.
To Allah ya kiyaye. Ashe balo aka fasa.
Ita ma ta taho yin sharholiya ne.
Ai ta ma murna take?
Murna take.
To ai shi kenan, haka ake so.
To.
To zaka ga mutane sun fi son abu na sharholiya. Duk abin da yake mai amfani za a ga ba a cika bi ba, amma da ka buɗe sharholiya sai ga ana ta binka.
Mu anan za a ce nasara muka ci kenan gagaruma.
Ai ba kaɗan ba.
Duk da wannan sai na zo kan darakta da na so a yi ta.
Ba kaɗan ba.
Nasara ce muka ci gagaruma.
Mai girma kuwa, saboda ka ga mutane masu manufa har mutum miliyan 1 sun yadda da saƙonka kuma suna biye da kai, kuma in sun ga wani abin da basu gane ba sukan tuntuɓe ka, kuma wani lokacin wani abu ne na suke ganin bai kamata ba za su kira su baka shawara. To babban nasara a rayuwa a ce kana da wanda idan kai ba daidai ba zai kirawo ya gaya maka, wannan ma nasara ce.
Gaskiya ne.
To wannan dai a taƙaice kenan.
Allah ya saka da alheri. Da akwai tambayoyin da zamu ma injiniya Abba Ali, amma yanzu bari mu dunkule ga darakta. Eh, gaskiya ya kamata mu buɗe wa masu kallo. To insha Allah wannan shawara ce mai kyau ta buɗe wa masu kallo layin waya, amma bari mu dawo ga darakta. Shi da na so injiniya dan faɗa mana wasu daga cikin abubuwan da aka sa kuma tasirin su ya jijjiga a shafi. A dakta, idan muka dawo cewa ka samu mutum miliyan 1 da suke bin saƙonka ba ƙaramin nasara ba ce. Ya kuke kwatanta wannan nasara? Wane bayani za a masu kallo na ƙarfafa gwiwa domin ci gaba da bin Africa TV 3? Sannan wane jawabi za a musu wajen jawo 'yan uwansu kar ya zama alherin ya takaita a kansu da sauransu?
Tai, masha Allah, Malam Umar, daga cikin ina tuna akwai wata tattauna da muka yi da Malam Yusha Hanafi.
Na'am.
Yake ce shi a tunanin shi babban matsalan al'umma da ya kamata a magance shine muharabatu tafaha. Wato a yi yaƙi da wa zai Malam Rabi a fassara tafaha.
Tufaha.
Tafaha. Yani wofi, yani a yi yaƙi da abubuwan Wofintattun abubuwa.
Wofintattun abubuwa.
Wanda za ga cewa subhanallah, unfortunately za ga mutum ya sa data a wayan shi, amma zai awa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a rana akan wannan wayan. Amma idan ka tambaye shi me kai na awa 1 wanda zai maka amfani duniya da lahira, wallahi babu. Kaga akwai tashin hankali. To in dai mutum zai bata awa 8 akan wani abu tafe, wani abu wofi, wani abu mara amfani, to kaga ai hakika matsalar shi a nan take. Saboda awa 8 kaga abin da duk ma'aikaci ke zuwa a wani da yake kenan a wajen aiki. To in dai mutum zai bata shi bai amfani kanshi a duniya da lahira ba, kaga akwai tashin hankali. So alhamdulillah, abin da zan yi wa zan kira ga masu kallo, musamman wanda suke cikin wannan miliyan ɗin da ƙari, cewa hakika muna alfahari da su, wanda ba su kasance cikin wanda suke ɓata lokutansu a aikin banza ba, suke ɓata datansu a aikin banza, suna amfani da lokacinsu da wayansu da kuɗinsu wajen ganin cewa sun saurari ko sun kalli wani abu da zai amfane su duniya da lahira. Saboda Africa TV duk abin da za a kawo abu ne wanda zai amfani mutum bi idnillahi ta'ala, ko a duniyar shi ko a lahirar shi. Daga cikin miza ko kuma advantages na tashar page na Africa TV, ba za ka ce a kullum wa'azi za a ta maka wa'azi wa'azi wa'azi, za ka ce ai ka gaji kana so kai nishaɗi. To ai ban baka ba, a nishaɗin ma za mu zo maka ka nishaɗi kuma amfanar da kai. Saboda za ka yi nishaɗi ne wanda ba baɗala a ciki, ba saban Allah subhanahu wataala a ciki. To kaga hakika ka samu a fa'ida duniya lahira, ka samu nishaɗi, sannan kuma ka saba ma Allah subhanahu wataala ba. Daga wannan nishaɗin kuma ka koma cikin wani abu zai amfana da kai. Sannan ba ma wa'azin ba, wasu abubuwa na ɓangarori na rayuwanka, lafiyanka, zamantakewanka, abin nan, sanin ƙasanka, al'ummanka, yadda za ka yi mu'amala da mutane, duk wannan ɓangarorin a waɗannan shafuka suna taɓawa. Wata ran a kawo maka dogo, wata ran a kawo maka gajere, duk abin da kake so akwai. Akwai short wanda minti sakan 30 ne, akwai na minti 1, akwai minti 5, akwai minti 10, akwai awa 1, akwai podcast ma awa 4 a ƙure maka maleji. Kaga ƙarshe kenan. So duk abin da kake so akwai. So mutum amfani da wannan daman, shi sa zan kira ga masu kallo, bayan na ce muna alfahari da su kasancewansu sun shiga cikin wannan tawaga, tawaga na alkhairi, tawaga na mutanen kirki masu son abin da zai amfane su. Ina kira ga wanda ba su hau wannan turba ba ko ba su hau wannan jirgi ba na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai ƙoƙari su ma su hau wannan jirgi Domin su amfana, domin su jirgin na tsira su a hau tudun na tsira tare da su. Saboda haka ina so Malam Umar, kafin mu tashi a wannan zaman bi idhnillah ta'ala, duk wanda yake kallon mu yanzu ko wanda zai kalle mu nan gaba baya bibiyan shafin Africa TV, ya yi ƙoƙari ya kasance an rubuta shi cikin mutum miliyan 1 da 100 da 200 da 300, kai ya bari a wuce kai da bai shigo ba, saboda in tafiyan ta yi nisa abubuwa za su da yawa za su wuce shi.
Na'am. Ɗaya kar ya bari har a kai da 1000 bai shigo ciki ba. Gaskiya ne.
Musamman yanzu mutane suna nan, na ga wasu suna ta caccakan wayan suna haka. To me kwan ka yi ta wannan loman, kana loma, ka dinga loma akan wayanka, gara ka shiga Africa TV ka yi loma, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi comment, ka yi following da sauransu, za ka amfana.
Eh. Eh. Eh.
Wancan caccakin da ake bata lokaci ne. Ba fatawa nake ba.
Ta fashe ba, ta fashe ba.
Ina ta fashe? To nawa ka samu? Ka ta fashe nawa ka samu?
Dawa dawa ta fahe ne.
Ai kenan.
To ai kenan.
To ai kenan. To Africa TV tana fashewa. Yanzu Malam Ji, musabaka nawa ka sa? Gasa nawa aka sa? Mutane suka ci kuɗi kwanan nan. Bambantawa limamin Sultan Bello, Allah saka mashi alheri, ya sa competition a shafukanmu, mutane kuma sun lashe manyan-manyan kuɗaɗe.
Ƙwarai. Tabbas.
A tsangayar Afirka ma ana
Ga tsayin kai Afirka su mu ana sa kyaututtuka, ga abubuwa da yawa malam, masha Allah ta'ala. So ina kira ga masu kallo su zo su samu lada da kuma la'ada a page Africa TV, me kuma su je su yi loma, wata ran ta fashe, wata ran ta ki fashewa, kuma ba su sake fashewa ba.
ina caccaka ba ai caccaka
Abun gaibi ne.
To na gashi ai haka ne sai kamar za
ba dama.
Ko kamar ana ɗebo, kamar ana tattaro abincin kai ya zube.
haka kamar za a yi loma zai ga na ce mutu shi na ga waya ai haka da ake danna waya da hannu ɗaya, me yasa shi wannan ake yi loma ake?
Ka san shi menene? Idan ka sa yatsa ɗaya zai baka lamba ɗaya, in ka sa biyu zai baka lamba biyu, to in ka sa biyar sai ya baka lamba.
Eh, eh,
To, haka abin yake.
to ka sa goma
Ashe ba, ashe dakta kai ɗan gari ne.
jimuna jimuna ya
Ko malam ko dai sun biya shi ne.
mutum yana ne ko a
Tambaya ne aka ban maluma.
Ka amma ya yi aiki. To dakta masu kallo sun ce za su taya ka.
ko ta fashe ne.
Sun ce za su taya ka cikin shirin nan. Sai dai zan iya jin wayar.
Jima kwana biyu fa na ga yana yawan murmushi, ko ta fashe ne?
Eh, a ta fashi, ta fashi. Masu kallo ne suka ce za su shigo su taya darakta murna.
Ok, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. To ina ganin wannan waya ta katse, da fata ana iya dawo mana da ambaci amo kusa da kafan mayar Rabiu domin mu dinga jin wanda ya kira mu da kyau yanda ya kamata. Da girma da lalle ka yi magana ka ba da shawarwari, sai dai ina ganin tun da aka yi analysis an gano matasa suke bin ka, kuma shi ma wannan dangwalan na matasa ne, to su dinga rabawa ko da dai ba su daina duka ba, su dan dinga in suka dangwala nasu to kuma su dawo su dangwala mana.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, abin da za su yi kenan musu amfani.
Na yawwa
Sannan zan kira ga ɓangaren mata.
yawwa.
Hakika wannan sakamako da abin nan Injiniya Abba ya sanar da mu yanzu ya ba da mamaki ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Wanda idan kana bibiyan shirye-shiryenmu na kai tsaye, har akwai wanda yake ce wai ku me yasa shirin ku wai kuna ba da wani layi ne mata ne kawai suke samu, saboda yadda mata suke kira suke tambaye, musamman shirin ku bani shawara na zamantakewa, shirin fatawa da sauransu.
Su shigo.
Amma yani da aka zo kuma maganan social media sai muka cewa an ba su a baya. So mata gaskiya a shafin yana jiran ku, akwai abubuwa da yawa za su muku amfani ɓangaren girke-girken nan, abubuwa da yawa da sauransu. Ku shigo za ku samu fa'ida a wannan page bi ta'ala da sauran shafukan ma na Africa TV.
No. Masu cewa ba a damu da su an musu babban waya ba, in dai za ta faɗa wa mai gidanta tsakani da Allah akan shafin Afirka TV take so, to in Allah yadda za a siyo mata ko da me yawa yawa inda yawa yawa za a yi.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske, inda ba za ta yi mining ba, inda ba.
Abun nan taliki akan shekaru, za ga subhanallah masu manyan shekaru wanda suka kwana biyu, su suna amfani da 'ya'yansu matasa ne.
Dakta.
Wane Africa TV an saka shirin fatawa masalan, to ina son ka je ka yau download ɗin shi ka kame in kalla.
Ka kawo tabbas.
To za ga su idan ba sa bin shafuka su kai tsaye, to sukan sa 'ya'yansu su je su ɗauko musu samu a
To suna
Assalamu alaikum.
sa musu a ko a waya ko a ina ne su kalla.
gaskiya. To dakta ban tare numfashinka ba, wasu
Dan
Assalamu alaikum.
daga cikin masu kallo sun ce su ma suna kusa, ya kamata a ji su.
okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To bismillah bismillah.
Wa alaikum salam.
To wannan waya ta okay, na'am na'am.
Ina wuni ku?
To bismillah, za a nemo mana ambaci ma rabu me ake kira ambaci amo da turanci?
Assalamu alaikum.
Amsa amo.
A amsa kuwa.
Amsa kuwa.
Yawa, to sai a samu mana ko kuma mu saurara tare da su ta TV.
Ina wuni ku? Wai da kuke ta magana sun yi shiru sun gyara ne. Hello?
Na wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Halimatu Abubakar ce daga Kankiya. Halimatu Abubakar ce daga Kankiya.
To ba na jin sautin wadda ta bugo da kyau, amma bismillah a isar da saƙon da
Kawai ta yi magananta ba sa tun da ba ma.
Eh, ina taya ku murna sosai da sosai akan wannan murna da kuke yi a yau.
ake son isarwa.
Ta cika miliyan 1. To na muna murna sosai, Allah sa alheri, Allah ya sa ku fi haka sosai da sosai. Mun gode, muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
Amin, amin.
Allah saka da alheri, Allah ya biya.
Amin, amin. Amin, amin.
Alhamdulillah, mu ma mun gode, muna fatan alkhairi.
Amin. Amin.
Amin.
To mun gode. Yau.
To mun gode sosai da wannan gudunmawa da aka ba da. Kusan a zaman mu duk kusan abin da ya kamata a ce mun taɓa shi, lalle mun taɓa sai kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe.
Ce ka san tambayan a'a ba wani tanɗe-tanɗe. A ce kana da mutum miliyan 1, me za ka ringa bashi wanda za ka iya riƙe wannan mutum miliyan 1 ɗin nan su ringa bibiyan ka su ji cewa eh lalle na samu wurin da zan zama in ringa
Na'am.
Assalamu alaikum.
fa'idantuwa a kowane lokaci.
To hakika da kai wannan tambayan abin da Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, ina wuni ku, ina gajiya.
Lahiya loya ibada.
Alhamdulillah.
To, salamu alaikum wa rahmatullah. Da ke kunna ya fara nauyi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amma bismillah, salamu alaikum. Har yanzu dai.
Baiwa Allah muna jin ki, bismillah.
Na'am.
Yawwa, ina muku fatan alheri, ina taya ku murna sosai, Afirka TV tana ƙoƙari sosai da sosai.
Muna godiya ƙwarai da gaske, na'am.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ku haka.
Taib, duk maganar da kai cewa mutum ya tara mutum miliyan 1 a shafin shi, so hakika yanzu wannan wani challenge ne, wannan wani ƙalubale ne, wannan tahaddi ne cewa me za ka bashi.
A ci gaba da ƙoƙari, gaskiya kuna abin da ya dace, muna godiya sosai, muna jin daɗin wannan tashar ta.
So hakika duk wanda ya zo shafin Africa TV 3 ya san me za a bashi, ya san me ake bayarwa a wajen.
Tabbas.
Kawai abin zan so in kira ga masu kallo shine so da yawa muna iyakacin ƙoƙarin mu, mu yi ƙoƙarin mu yi dirasat, mu yi research, mu yi hasashen cewa me mai kallo yake buƙata. Kasa akwai bambanci tsakanin me mai kallo yake buƙata da kuma abin da yake so. Abin da ake sawa na sharholiya shine abin da zuciya take so.
Ƙwarai.
Amma mukan duba cewa me mai kallo yake buƙata da zai mishi amfani, sai a mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan. A kunna light nan. Sai a mai da hankali sosai akan irin wannan. So muna fata masu kallo kai su kasa a gwiwa su dinga turo mana saƙonni suna tuna mana da wasu ɓangarori da ƙila aka manta ba a taɓa su ba, waɗansu abubuwa da suke ganin cewa suna da mahimmanci da ya kamata a ce an taɓo, wanda zai taimaka wajen kusantar da al'umma zuwa ga mahalicci subhanahu wataala, wajen gyara tarbiyya, wajen inganta ta, wajen samar da zamantakewa na gari, musamman waɗannan ƙasashen namu na Afirka da suke bibiyan wannan tasha tamu mai albarka.
Yanzu za a iya a ɗaga kason mata a cikin shafin ya ko bai kai ga na ko in bai fi shi ba ko ya kagare shi daidai wa daida ko kuma ya ɗan matso kusa da su.
Wataƙila ina ganin mata ko suna tunanin cewa suka zo shafin Afirka TV ba su samu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Eh, yanzu za a ji waya.
Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So,
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Bismillah, wane ne kan layi?
Muhammad Aminu Harun da Kankiya.
Tayyib, ba ma jin wanda ya kira, amma a taƙaice shine ɓangaren mata a hakika idan suka shigo shafin Africa TV ko shafukanmu na Africa TV, Suka natsu, hakika za su samu abubuwa da yawa da za su amfanar da su. Musamman kaga a zamanin nan muna fama da matsala ta taɓarɓarewar tarbiyya, akwai matsalan zamantakewa. So muna da manya-manyan malamai wanda sun ƙware akan waɗannan ɓangarori na tarbiyya, zamantakewa da mu'amala da sauransu, wanda bi idnillahi ta'ala za su samu bukatunsu a wannan shafukan. Idan suna son shiri ne, cikakken shiri za su iya samu. Misali, ka ɗauki shirin tarbiyya ta gari, wanda an ɗauko tun daga lokacin da aka yi aure, abin da za a haifa, abin da za a mishi da sauransu. So baka da wani uzuri zaka ce ai to ai ni misali Sheikh Amin Daura kuma kaga ƙwararre ne akan wannan ɓangaren zamantakewa da kuma tarbiyyar yara. So duk abin da kake buƙata tun daga lokacin da aka ce gashi ya za a yi aure, an yi auren, abin da aka haifa, me za a mishi, addu'o'in da ya kamata a mishi, ya za in yaro ya fito da ɗabi'a iri kaza ya za a magance, ɗabi'a iri kaza ya za a magance. So da zaka cewa mata suna tambaya, yaro yana da hali iri kaza, ya zan yi da shi? So in ka bi irin wannan shirin misali, duk waɗannan matsalolin bi idnillah ta'ala ɗaya bayan ɗaya malam ya bibiye su, ya daddage su, kuma ya ba da shawarwari yadda ya kamata a abin nan. Idan ka ɗauki misali ɓangaren zamantakewa, akwai shirin kaman kallabi.
Ko gishirin ma'aurata ko hula da kallabi.
Hula da kallabi, shirin malam Magawa kenan.
Ko
To yana cikin shirye-shiryen da suka taɓa ɓangarori daban-daban a gishirin ma'aurata na zamantakewa da sauransu, yadda za a gyara baraka da ake samu a gidajen aure, matsalolin da ake samu na zamantakewa.
Rafiq Abdul Tsawari.
Akwai shiri irin na girke-girke da ake da sauransu. Kaga duk wannan ɓangarorin da suka shafi abin da ya shafi mata. Daga cikin shirye-shiryen da mata suke so, abin da ya shafi drama da abin nan, ga dausayin mata, wanda shirin ake duk sati kai tsaye, mata za su saurara su samu a tattauna da mata ne masu ke malaman mata ne suke tattauna akan matsalolinsu, su kuma ba da shawarwari yadda za a magance su.
Ashiru alai.
Ga shirin Ku Bani Shawara, yana cikin shirye-shirye da ake duk sati, ana gayyato masana sa ta ɓangarori daban-daban, lafiyar ma'aurata, yani har irin wannan abubuwan ana taɓawa da sauransu, ya zamanto kowane ɓangare na zamantakewa an taɓa shi. To insha Allah ma idan mata suka biyo a shafukanmu, hakika za su samu abubuwan zai amfanar da su, abubuwan zai taimake su wajen gyara zamantakewansu, gyara addininsu, gyara tarbiyyansu, gyara ibadansu, gyara mu'amalansu da sauran mutane baki ɗaya. Musamman kaga mata, challenge da ke kansu, wato nauyin da ke kansu, wani lokaci ma za ka iya cewa ya fi na maza, tunda sau da yawa su suke yawan zamantakewa, zama da yara, su suke zama da yara a gida da sauransu.
Ƙwarai.
Abin da ya shafi ɓangaren tarbiyya sosai yana yakan hau kansu da yawa, wanda namiji sau da yawa lokuta masu yawa yana waje. So hakika mata suna buƙatar su ƙara samun wayewa da ilimi akan waɗannan ɓangarori. So ina kiran su lallai lallai su bibiyi shafin Africa TV, kuma za su samu waɗannan abubuwan, domin mutane da yawa sun kalli irin wannan shirye-shiryen kuma sun kira, sun yi san barka, sun yi addu'a. Wani za ga cewa matsala yake fama da shi wajen tarbiyyar yaron shi ko zamantakewa da iyalin shi, sai wani ya kira ya irin wannan tambayan, sai malami ya bashi shawarwari, sai shi mai amfani da wannan shawarar sai ga cewa matsalan ta warware. So akwai irin wannan, ko da ba baka da tambaya a wannan lokacin, ka bibi shirin, kai ma za ga cewa akwai abin da zai amfani da kai. Amfanin makaranta kenan, wata baka rasa bi idnillah kalma ɗaya ko biyu da zai amfanar da kai kuma zai maka amfani a rayuwa bi idnillah.
Da za a fa'idanta. Sannan idan mutum yana ɗan jin ciwon data, tunda abun wataran taɓa kiɗi taɓa karatu, wataran zai zama data ƴar kaɗan ce, to akwai ƴan ƙananan abubuwa da ake sawa saƙo a cikin minti 1, musamman manyan shirye-shiryen darakta ya kira.
Eh,
To ana iya yanko abin da ake ganin a shirin ya fi komai amfani, sai a yanka ɗaya, biyu, uku haka a jera su, mutum ya gani ya ƙaru. To ko da irin wannan a ɗan dinga yi, ran da ake da data da yawa kuma sai a kalli mai yawan da ya kamata. To kusan Dr. Magawa, da bakinka ya ƙare yin motsi.
Ya kare.
Eh, ya ƙare?
Eh.
Na ban kwana ne?
Me kace?
Bakinka ya ƙara yin motsi kamar kana son kai magana.
A'a, bai yi ba. Suna ganin ya isa haka.
To alhamdulillah.
Bari
To alhamdulillah. Malam Usman Muhammad Alhassan. Da addu'a za ka rufe ko kuma albarkacin bakinka za ka tofa? Da addu'a za ka rufe ko albarkacin bakinka za ka tona?
Wani shawara?
Albarkacin bakinka za ka tauna, za ka tofa.
To, wallahi Malam Umar, albarkacin baki da fatan alheri. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yawwa.
A saƙon taya murna ne ga Abba Ali, shugaban wato ainihin social media, dandalin sada zumunta. Fatan Allah ya sa a daina sada.
Babban mataimaki baban Manal Ashak Zakariya.
Eh, eh, a ai na mance da shi ai. To ai shi ya kamata ma ya fara magana.
Yawwa. Tsohon ciyama, ai shi murna ta lime shi ne yau, don haka ba zai ci komai ba.
Eh, chairman. To saƙon jinjina ga tawagan Abba Ali, injiniya Abba Ali ga baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya ƙara sada zumunci da danƙon zumunci. Ubangiji ya sa waɗanda suke bibiyan tashan nan su ƙara gudan abin da zai ɓata musu lokaci, su ribaci lokacinsu. Sannan kuma tun daga hukumar gidan TV da ma'aikatan da ke ciki, Ubangiji Allah ya ƙara ma kowa azama da ƙaimi da himma wurin dafa abin da za a ba mu waɗannan mutane miliyan 1 a yau da wasu ɗoriya har zuwa a kai miliyan barkatai.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara yassarewa ya kuma saka ma kowa da alheri.
Amin.
Malam Umar, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Dafa, wajen dafa a Hausa ma akwai jinasi ne?
Alhaki.
Eh, alhaki, to gaskiya ne. Chairman, chairman, chairman.
Yawwa, shi ne ma.
Producer, producer. Eh, a ai shi
Na ji ka ce alaki.
Yana da matsala da ana cewa idan duk da ana samun masu kallo, amma in ka kwatanta shi da wancan
Na'am.
sai ka dinga sai aga ka ja baya kaɗan.
ɓangare sai ga kuma.
Eh, to gaskiya dai dole mu yaba masu kallo da suka kai da suka iya biyo mu har mutum miliyan 1. To amma dai har yanzu akwai sauran aiki. Sauran aiki shine gaskiya tashar Africa TV 3 a kowane lokaci tana isar wa masu kallonta ne da saƙon da zai musu amfani duniyarsu da kuma lahiransu. To amma sai mu ga wasu shirye-shirye da za ka ga sai dai a kalla a yi dariya kawai, ba su da wani manufa, ba su da wani saƙo da zai amfane ka a iya duniyan ka ma a ci. To sai ga masu kallo sun raja'a, sun mai da hankali kan irin wannan shirye-shiryen. To ni ban ce masu kallo kar ku kalli kowane shiri ba. Mu mafi yawancin mu musulmai ne. Ya kamata duk abin da za mu yi ya zamanto yana da amfani, ya zamanto akwai wata manufa da mu kanmu mun san cewar wannan abin da muke yi ga amfanin da zai mana ko a duniya ko a lahira. Kuma mu tuna cewar muna da 'ya'ya ko kuma a'a muna da 'yan uwa, muna da abokanai, muna so mu gina al'umma gaba ɗaya. To ya kamata mu dinga isarwa da masu 'yan uwanmu abubuwa masu amfani wanda in mun gani mun amfana, su ma mu tura musu, su ma su gani su amfana. To ba dai irin ba zan ce dai masu kallo in kun zo Africa TV babu entertainment ba. A Africa TV akwai entertainment. Entertainment ma islamiyya, ina ma Rabiu.
Eh,
Entertainment wanda za ka amfana da abin da insha Allah in ka bi shi zai amfane ka a rayuwa har da ma a lahira insha Allah. To kuma muna ƙara muku godiya masu kallo da irin wannan jajircewa da kuka yi da ci gaba da biyo mu a cikin shirye-shiryen Africa TV, wanda kuma wannan 1 million ɗin da kuka gani babban ƙalubale ne ga wannan tasha da kuma ma'aikatanta.
Kaga. To yayi.
Saboda lokaci ya yi da in Allah ya yarda za a inganta dukkanin abin da kuke gani a shafin sada zumunta. Ku ɗan ba mu lokaci kaɗan, za ku ga shirye-shiryenmu sun canja salo, sun kai international standard insha Allah. Mu dai ku ci gaba da taya mu da addu'a insha Allah, ku ga hoto mai kyau, ku ga shiri mai jan hankali, ku ga salo na zamani, dukkanin wani abu ne da kuke jin cewar a wannan zamanin lokacinsa ne, to ku kasance da Africa TV insha Allah lokaci yayi da za ku fara ganin irin wannan salon ba da daɗewa ba insha Allah.
Allahu Akbar.
Malam Umar.
To insha Allahu. Ai ina ganin daga kai sai shi anya injiniya Abba Ali ba sai sun canza zama da mai girma Abdullahi ba kuwa, ko da ke za a maida mai kyamara. A kai ma za ka yi ɗan jawabinka a taƙaice dangane da abin da ya shafi a ɓangaren ka na social, amma kafin nan ina son in ji da Allah wa'anne abubuwa ne da aka sa suka yi ainihin tasiri wanda a ganin ka cewa a dubu ɗaruruwa da muke da su na mutane, a ce tun lokacin muna 850,000, 920,000, 110,000, au ashe ba 110,000.
Ka san na ruɗe ne.
Sabon lamba.
Sau na ga miliyan da farin ciki.
Yawa yawa yawa.
Saboda tsananin farin ciki.
Ina to Aliyu Muhammad Ibrahim, wa'anne kai a ganinka wa'anne wannan ne da ba za ka iya manta wanda kake ganin sun yi tasirin da an yi ma comment, an yi ma comment, an tambaye ka, an tambaye ka, an ma godiya, an yi kaza, ko da ɗaya biyu ne, daga baya kuma sai mu ji kai saƙon da kake da shi. Wai shi ma ya ci ido ne? Allahu akbar. A bismillah, bismillah. A gilas, wai gilas.
Mabiya shafukan nan na tashar Africa TV 3 mai albarka. A ɗaya daga cikin shirye-shiryen da yake jan hankalin mutane ko kuma mutane suka fi kalla sosai, akwai shiri wanda yake na kamar zikiri ko kuma addu'o'i, wanda za a ce addu'a ta kaza, wanda akwai shirye-shirye wanda aka yi da dama, ko maganin kaza, addu'a kaza. Kamar akwai wani shiri wanda Dr. Ahmad Musa ya gabatar, Takobin Mumini.
Musa. Mumini.
Wannan shiri gaskiya ya taka ƙwarai ya ba da gudunmawa wajen sabida mutane sun kalle shi sosai. Da kuma Hisnul Muslim wanda Fantami, Sheikh Pantami yake kalla, wanda yake gabatarwa, shi ma mutane suna bibiyansa ko in ce suna kalla ƙwarai da gaske. Sannan sai da akwai kuma sauran shirye-shirye wanda kamar na akwai wani shiri wanda Daurawa ya gabatar wanda suka yi da Dr. Habib, shine tarbiyya ta gari.
Tarbiya.
To a lokacin da ake sa shirin nan, shi ma gaskiya mabiya shafin nan suna kalla ƙwarai da gaske, sabida yana zaƙulo yanda tarbiyya take ko kuma yanda za a inganta ita kanta tarbiyyar yara. Sannan kuma a baya-bayan nan akwai shiri wanda aka yi, shine ba tafsirin Alƙur'ani, tasirin Alƙur'ani. Yauwa, sai dai ji ka ce tafsiri, tasiri.
Wai Bagobiri ne zai gyara ba Zazzage Hausa. Babu baɗino. Ci gaba.
Tasirin Alƙur'ani wanda shi ma Dr. Habib ya gabatar da baƙi masu yawa ƙwarai da gaske. Da akwai baƙi wanda aka gabatar ƙwarai da gaske wanda shirinsu ya ba da light, za a ce ko ya jawo
A yaran gayu ba ko citta kawai a wuce wajen citta.
ya ba da citta, ya jawo mutane sosai da cece-kuce.
Ya ba da citta. Yau. Ya gaskiya dai a shirin na.
Ya jawo cece-kuce, kuma abin alfahari shine mutane sun amfana, sun fa'idanta ƙwarai da gaske. Da akwai a cikin baƙin da aka gayyato, akwai ɗan sanda da aka gayyato. Akwai wani waje da yake cewa lallai za a tambaye ku, da kuma lokacin da dakta yake cewa mutane da yawa ba su ko ba su tasirantu ko ba a ce har yanzu ba su fahimta cewa wannan ido da suke gani ni'ima ce ta gaske ba a gare su. To wannan shi ma abin da muka yanko ya ɗauki hankalin masu sauraro ko in ce wanda suke bibiyar wannan shafi mai albarka ƙwarai da gaske. Bayan nan akwai shirye-shirye masu tarin yawa wanda suke ba da wanda masu kallo suke bibiyan wannan shirye-shirye, akwai su da tarin da yawa dai sosai da sosai. Sannan kuma kamar akwai ƙalubale wanda ake fuskanta a shafi na gidan TV ɗin nan mai albarka.
Na.
Babban ƙalubale dai ni a kaina guda biyu wanda nake fuskanta shine na farko akwai title.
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 Saka taken shiri ko taken abin da aka yanko.
Take. Taken abin da aka rubuta.
Ya mai suna.
Ƙwarai da gaske. Sabida mu tasha ne na addini, ba kamar sauran tashoshi ko in ce kafafe na labarai ba. Ka san yauwa, za a iya faɗan abin da babu shi a ciki.
Da za su iya yin kambame. To fa, don kawai a ji hankalin mutum.
Sabida a ja. To kuma mutane kamar sun fi buƙatar wannan. To wani lokacin za ka yi ta tunanin cewa wanne za ka rubuta wanda idan mutum ya gani ba zai tsallake ba. Sannan kuma sai ƙalubale na biyu shine mutane yanzu ba sa iya kallon shiri mai tsawo. Da akwai abin da za ka ganin cewa tabbas yana da amfani ko kuma zai amfaninci mutane.
Na.
Sai ka ta ƙoƙarin ya za a yi ka sa shi minti 1 na reels kenan ko in ce short video, saboda mutane shi suke kalla. To yanda za ka yi, to wallahi har da mutane yanzu kowa sauri yake, ko ba haka ba?
Gaggawa ake, gaggawa ake, ba lokaci.
Eh.
Shiri da aka yi na podcast, Kusan awa 3 ko 4 ne? Awa 3 ne, amma an kalle shi kusan miliyan 100. Awa 3, miliyan 100. To kenan mu idan can a wajen Larabawa ne, wataƙila saboda masha Allah akwai wadata.
Oke, sun fi mu arha.
Ina son wai in kama su al'ummanmu, inda ya zamanto za ka samu waɗanda za su kalli awa 3 masalan har miliyan 100 kenan, to mu me zai hana mu ma mu iya kallon shi tunda an samu an yi data?
Bayan ma data, yawanci za ka duba kamar abin da na faɗa, kamar gaggawa da sauri. Sannan kuma yanzu idan ka duba ko a group ne, in mutum ya gwada turo da saƙo mai tsayi, wani in ya karanta shafi biyu kawai sai ko kuma kawai ya je ƙasa, ba lokaci.
saƙo mai tsayi,
To wani abu yana ba mu matsala ƙwarai da gaske. To amma alhamdulillah muna iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kawo wa masu saurare abin da za su iya gani kuma wanda zai amfanar da su. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga magoya bayan mabiyanmu, masoyanmu na wannan shafi na tasha mai albarka. Mun gode, mun gode sosai. Allah Ubangiji ya bar zumunci da ƙauna.
Da kuka zama miliyan sai ya ji daɗi, ya zaci shi ma honorable ne, ya ce magoya ba. To insha Allah. Da malam ya zaci shi ma honorable ne, da aka ambaci cewa mabiya shafinmu na Africa TV3 sun kai mutum miliyan 1, sai yake tunanin ƙuri'o'in shi ne. To haƙuri za ka yi. Yawa.
Ka san ya malam, wani lokacin ko gwamna ma a zaɓe baya samun wannan miliyan ɗin.
Eh, ba kowa yake samun wannan adadi na miliyan 1 ba.
Mutane ba kowa yake samu ba. Na miliyan 1.
Lalle a masu kallo, wannan abun farin ciki ne, abun murna ne.
Bari bari.
Kamar yadda muka haɗa wannan shiri na kai tsaye muke taya juna murna cewa adadin masu bin mu a shafinmu na Facebook
Gani ta littafin
ya kawo mutum 10.
Duk mutum ɗaya kawo mutum.
A ɗaya ya yi kaɗan. Duk mutum ɗaya nemo mana mutum 10. To, kamar dai yadda jagororin tasha suka riƙe 1 million.
1 million.
1 million.
Ɗaya ce a farko ko? Eh?
A sai an counting, ai counting. Ai wani counting.
To, 9. Jama'a, kuma ya zama hannun hagu.
Saboda mu yadda muke kallo da
To,
a ai zai ƙirga, yau za ka ƙirga. Ba da lalla a ƙirga shi wannan kawai.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alhamdulillah, yan uwa masu kallo, masu bibin mu kai tsaye a cikin wannan shiri namu na biki da muke yi da kuma a taya juna murna na cikar masu kallon Afirka ko masu bibiyan shafin Afirka TV3 na Facebook mutum
Alhamdulillah.
Shi ne ce a baka takarda.
100,000. A nan shirin zai dasa aya. A madadin dukkanin ma'aikatan Afirka TV3 da a madadin dukkanin ma'aikatan Afirka a madadin dukkanin ma'aikatan Afirka TV3, kai da zaka cika hannu man Zakariya, a madadin dukkanin ma'aikatan Afirka TV3 da kuke ganin fuskokinsu da kuma irin su wanda suke ɗaukan hoto da ba su fito ba, da ma masu kula da nuna shirin.
Ashabi yamin ya usima. Tima gamu.
To masha Allah, muna godiya sosai, muna muku addu'a, musamman mahajjatanmu da suka fara tashi tun daga ranar 15 ga wannan wata, kuma suke ci gaba da tahi, su yi aiki lahiya, su je ziyara, su dawo lahiya.
Muna godiya, muna godiya.
A madadin A madadin wayannan mataimaka na masu ɗaukan hoto da suka hada da Malam Yawo Haruna, Malam Abdulhafiz Haruna, Malam Tahir Ahmad, Malam Tahir Awal, da kuma wato Malam Tahir Gabari, da kuma dan uwa Masta Mala, Allah ya kare shi da lafiya. To.